To gaskiya wa'innan ƙungiyoyi manya-manya suna ba da gudunmuwarsu ba kaɗan ba a wurin taimakon mata. Saboda wannan jam'iyya babba ce, ta ƙunshi dukkanin arewacin Najeriya. Kuma sannan a yanda na ji suna bayani, a cikin ma Katsina State kawai, baccin sauran other state na Najeriya. So suna da rassansu gabaki ɗaya a 34 local government. So duk abu idan za a sanya shi ya watsu, ya zama na a ce kowace ƙaramar hukuma akwai shi. So ya tabbata kowane ward akwai shi. Suna taimaka ma mata ta ɓangare da dama, kuma sannan tunda abu ne na mata, muna cewa mu a matance ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. So mata da yawa za su fahimce su, za su gane su, kuma za su yarda da abin da suka zo musu da shi. So da haka nake ƙara kira da ƙungiyar nan su taimaka su ƙara mana mobilizing mata a cikin hidimar wannan zaɓe da yake gabaninmu.
Sunana Laraba Lawal Othman. Ni ce zaɓaɓɓiyar shugaba ta jam'iyyar Matan Arewa.
To, Hajiya, a matsayinki na sabuwar shugaban wannan ƙungiya, a wace rawa ke ganin zaki taka gurin cewa an ƙara samun ci gaba fiye da yadda aka samu a baya a tafiyar wannan ƙungiya ta jam'iyyar Matan Arewa?
Yawwa. To idan ka dubi manufofin jam'iyyar Matan Arewa, ita kanta ƙungiya ce wadda take ƙoƙarin kyautata ma rayuwar mata, tsare musu mutuncinsu da kare musu 'yancinsu. Saboda haka mu ko ina muna ciki. Za mu yi ƙoƙari duk inda mace take, ko da take jam'iyya ba wai jam'iyya ta siyasa ba ce. Jam'iyya ce wadda ba ta addini ba, ba ta siyasa ba, ba ta ƙabila ba. Duk mace wadda ke 'yar arewa ko take auren ɗan arewa memba ce. Saboda haka wannan ƙungiya za mu yi ƙoƙari duk inda za a kare mutuncin mata da 'ya'yansu da iyalansu, gaskiya za mu shiga. Shi ne babban aikinmu.
To, Hajiya, ganin kun gayyaci matar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC, wannan yake nuna cewa a gaba ɗaya wannan ƙungiya taku ta yi adopting ko kuma za ta mara ma Dr. Dikko Umar Radda baya a zaɓen.
Alhamdulillah, wallahi ko alama ba haka ba ne. Mun yi balancing, duk wani matar ɗan takara da ka sani ba wanda ba mu kai makati ba. Ita dai ta zo. So inda aka karɓi dariya ka nan za ka yi ɓarinka. Ita ta zo, kaga ta kawo kanta, ta kawo mana gudunmuwa, so dole mu saurare ta kuma dole mu gode mata. Amma dukkan su mun yi. Kuma inda za ka duba, kai kana ga akan aikinka, mace nawa kake gani kuna yayata, kuna haska ta cewa ta je wannan taro, ta kira wannan, ta kira wannan, ba su zuwa. To tunda ba su zuwa, za mu yi da su? Mun aika musu. Wasu kila ba su gani ba, wasu kuma suna ganin ba mu isa ba ko kuma ba mu cancanta ba. Wannan shi ya sanya, amma mun yi balancing, wallahi ba wanda ba mu aika muwa ba, including the current ones ɗin ma. Mun gayyace su.